Sai dai mu koya a wajen su, mu karanta menene maganar da suka yi akan wannan sharhin hadisin. Duk wani hadisi da ka gani akwai sharhin sa, akwai fahimtar sahabbai da tabi'ai da malaman musulunci akan cewa hadisin da annabi ya ce kaza, ga abin da sahabbai suka fahimta akai. To anan za mu gane abin da yake saƙon musulunci. Abu na uku da yake nuna matsayin sahabbai shine adalci, adala ke, da kuma tsarki da Allah ya ba su.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da wannan muhadara mai albarka ta Asabar ɗin ƙarshen wata wanda muka saba gabatarwa, wanda muke ɗaukar maudu'i muhimmi muke tattaunawa a kansa, musamman a wannan rana. Wannan ita ce muhadara ta 14 a jerin gwanan muhadara da muke gabatarwa. Muna 5 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan tara, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ba a manta ba, taken muhadarar mu shine falalolin sahabbai radiyallahu anhum ajma'ina. Falalan sahabbai ko wasu daga cikin falalolinsu, Allah ya yarda da su baki ɗaya. Muhadarar mu ta ƙunshi kusan abubuwa guda takwas wanda insha Allah idan Allah ya ba mu dama da iko za mu tattauna a kansu, ko da ala sabil misal ne, kowanne abu za a ɗan haska, duba da lokacin a kuntace yake. Haka ce za a ɗauki abubuwa a faɗaɗa, ba ƙaramin jan lokaci za a yi ba. Abu na farko cikin muhadarar mu insha Allah shine ta'arifin sahabi a ɓangaren harshen Larabci.
Da kuma a musulunci. Tunda ta'arifin, akwai ta'arifin sahabi da aka bayar wajen malaman hadisi da malaman fiqh da sauransu. To menene ta'arifin shi sahabi a harshen Larabci idan aka ce as-sahabi, da kuma wajen malamai? Na biyu, misali na sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam, misalansu daga ciki. Abu na uku wanda za mu tattauna a kansa insha Allah shine matsayin sahabbai a cikin musulunci, radiyallahu anhu. Abu na huɗu, sifatu sahaba, sifofin sahabbai, Allah yadda da su, za mu ji wasu daga cikin sifofinsu. Abu na shida, hukuncin zagin sahabbai a musulunci, za mu ji wannan insha Allah. Abu na bakwai, ƙarshen makoma ga wanda suke ƙiyayya ga sahabbai, menene ƙarshen makomarsu, sannan kuma menene ƙarshe abin da za su haɗu da shi a rayuwarsu ta duniya da lahira. Abu na takwas shine falalolin sahabbai, wanda shine gundarin wannan muhadara tamu mai albarka. Muna fata Allah maɗaukin sarki ka bani ikon faɗan daidai da kuma aiki da abin da yake daidai ɗin da mu ni da ku baki ɗaya. Abin da yake na kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Abu na farko a cikin muhadarar mu shine sahabi. A Larabci aka ce sahabiyu, wannan kalma ce mushtaqqatun min as-suhba, an yanko kalmar daga as-suhbatu, shine abotaka, ma'ana abota, as-suhbatu kenan abota, bi ma'ana al-mulazima wal murafaqa. A Larabci ana nufin lizimta da kuma abokantaka. Wannan shine za a ce haza sahibi a Larabci, wannan abokina ne, shine wanda yake lizimtarka, yake tare da kai koyaushe. A Larabci shine as-sahabi ko kuma sahabi, wanda yake lizimta, yake lizimtarka, yake murafaka da kai, ma'ana maƙotakarka, yake zama da kai koyaushe. Wannan shine a taƙaice, akwai ta'arifat da yawa. Bangaren istilahi wajen malaman hadisi, in aka ce a sahabi, aka ce huwa kullu marra annabiya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata alal islam, talat muddatuhu ma'ahu aw qasrat. Wannan shine ma'anar sahabi a wajen malaman hadisi. Aka ce sahabi shine wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi, kuma ya mutu akan musulunci. Shin wannan haɗuwa da annabin da ya yi ko ganin annabin da ya yi lokacin ya yi tsawo ko kuma ya yi ƙaranci? Mafi ƙarancin ganin annabi shine so ɗaya. Idan sahabi ya ga annabi ko da so ɗaya ne, ya zama sahabi, shine mafi ƙaranci. Wani ya gan shi so ɗaya, wani so biyu, wani kuma tsawon rayuwa ma. To gwargwadon kusancin annabi, gwargwadon falalar sahabi, domin sahabban kala-kala ne, falala-falala ce, ɗabakan an ɗabak, mataki-mataki ne. To an baka dai cewa shi sahabi ma'anarsa shine wanda ya ga annabi gani na ido ko haɗuwa. Shi ana wata ruwa, wani ta'arif ana cewa mallaki annabiya, ya haɗu da annabi, wataƙila ba lalle ya gan shi da ido ba saboda makaho ne. Inda ya haɗu da annabi, ya je majalisinsa, ya tattauna da shi, ya yi ko da bai magana da shi ba, inda ya je wajen inda annabi yake, to ya zama sahabi, tunda ya yi imani da shi kuma ya mutu akan wannan musulunci. Saboda haka yana cikin tarin adadin sahabbai, za a nema masa gafara da rahama ta Allah, za a kama baki game da ambatansa da sharri, za a ambace shi da alkhairi. Duk sahabbai kulluhum udul, sahabbai baki ɗayansu adalai ne, mutanen ƙwarai ne, mutanen kirki ne. Allah ya yafe musu, Allah ya yabe su a cikin Qur'ani, cike yake da yabansu da nema musu gafara, Allah ya yafe musu ko da sun yi kuskure. Saboda haka wannan shine ta'arifin sahabi. To kaga duk wanda zai da'awa cewa ya ga annabi kiri-kiri, to ya zama sahabi kenan ko?
Domin a tarifin da aka bayar shi ne duk wanda ya ga annabi ya zama sahabi, duk shehun da ya ce ya ga annabi to ya zama sahabi kenan. To kaga wannan ba daidai ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, ya bar duniya. Saboda haka wanda suka gan shi daga cikin sahabbai sun gan shi, sun yi rayuwa da shi. Sannan ya bar duniya, Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya ma'aikin Allah, kai sai ka bar duniya, haka su ma sai sun bar duniya. Wa ma kan da aka ce ma a cikin wancan, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Aka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba face manzan Allah wanda manzanni suka gabace shi, suka wuce kafin zuwansa. To sai aka ce idan ya mutu ya bar duniya, sai ku juya da baya akan daga dagan ku ku kafirci, ma'ana ku kafirce, ku yi ridda. Kaga aya ta tabbatar da cewa manzan Allah ya bar duniya, zai bar duniya ko? Can an ce naka mayitun wa innahu mayitun, nan kuma an ce manzan Allah zai bar duniya. Kafin sama an samu annabawan da suka zo kuma suka bar duniya. Kaga ba aqida ce mai kyau ba da za a ce ana wani taro annabi yana zuwa wajen, bai bar duniya ba kenan, ka kare ta Qur'ani kenan. Allah ya ce innaka mayitun wa innahum mayitun. Can kuma aka ce afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. In ya mutu, kaga Qur'ani ne ya tabbata cewa annabi zai bar duniya kenan, zai wafati. To idan kana taro kace annabi ya zo, ko kuma a'a wani malami ya ga annabi, ka kare ta Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda kace ya ga annabi ya zama sahabi ce. Kaga wannan ya saba sunna. Wannan shine ta'arifin sahabi. Sannan abu na biyu a cikin muhadarar mu shine misalan sahabbai. Sahabbai suna da yawa. Daga cikin sahabbai akwai khulafa'ur rashidin, kalifofin nan shiryayyu wanda su ne manya-manyan sahabbai bayan annabi ba wanda ya kai su daraja. Sayyidina Abubakar shine na farko, nan ba ɗaya, sannan Sayyidina Usman, sannan Sayyidina Umar kai, sannan Sayyidina Usman, sannan Sayyidina Ali. Dole kai imani da su, ka yadda da su, ka ambace su da alkhairi. Mutanen ƙwarai ne, abokan annabi ne, ya aura daga gare su, ya auren musu, an yi faɗi tashi da su, ba inda ba a je da su ba, an ci abinci tare da su, an yi tafiya tare da su, an yi sallah tare da su. Duk su ne wannan khulafa'ur rashidin. Mazala ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, khulafa'ir rashidin. Ina umarta ku da sunnata da sunnar kalifofin nan nawa guda huɗu shiryayyu masu shiryawa. Abu alaiha bin nawajiz. Manzo Allah ya ce ku riko da ita da fiƙoƙin ku, ku riƙe ta da ƙarfi. Wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Yace na hane ku da fararrun al'amura a cikin addini, domin dukkanin bid'a bata ce. Kaga manzo Allah da kansa ya umarni ya ce ina umarta ku da sunnata da sunnar kalifofin nan nawa guda huɗu. Ba za ka ya ware ka ce dukkaninsu ba mutanen ƙwarai ba ne sai Ali kawai. Ka saba annabi kenan. Ka ma annabi ya ce dukkanin su ka imani da su, ka bi sunnar su, ka ce duk ba adalai ba ne, duk ba mutanen ƙwarai ba ne sai guda ɗaya, sai da Ali da Hussein da sauransu da tsirari a cikin sahabbai. To kaga ba kai ba annabi kenan. Saboda haka su ne khulafa'ur rashidin. Sannan bayan su akwai asharatul mubashsharuna bil janna, mutane guda 10 nan da aka yi musu bishara tun a aljanna, amana tun a duniya. Aka ce wane da wane yan aljanna ne. Akwai wannan khulafa'ur rashidin din guda huɗu. Sai mutane guda shida kaman wa kenan? Akwai Dalhatu bin Ubaidillah, shine mutum na biyar. Mutum na shida Abdullahi bin Mas'ud, wannan kai Zubairu bin al-Awwam, Zubairu bin al-Awwam. Sannan akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Sa'idu bin Zaid, sannan akwai Abi Ubaidata bin al-Jarrah. Waɗannan su ne khulafa'ur rashidun, mana a asharatul mubashsharuna bil janna. Idan ka hada da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, duk suna ciki da mutane guda shidan nan. Tun suna duniya aka kirawo su. Annabi ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Abdurrahman fil janna, Sa'id bin Zubair fil janna, Abi Ubaidata bin Jarrah fil janna.
Sa'ad bin Abi Waqas fil janna, haka ya ambato su, ya ce suna aljanna. Tun suna duniya aka yi musu bishara su ƴan aljanna ne. Ko da za su yi kuskure ko sun yi, Allah ya yafe musu. To kaga fito na fito da Qur'ani ne kin. Idan ka zo ka ce ba mutanen ƙwarai ba ne, sun yi ridda bayan manzo Allah ya bar duniya, ba mutanen ƙwarai ba ne, ba musulmai ba ne, to ka karyata Qur'ani, ka karyata manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan asharatul mubashsharuna bil janna suna daga cikin sahabbai manya manya. Akwai ashabu bai'at Ridwan da Allah yake cewa innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata 'alaihim wa asabahum fatahan qariba. Saboda haka su ne waɗanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin bishiya, su ma suna daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai muhajirun da ansar, muhajirai wanda suka hijira daga garin Makka zuwa Madina, da kuma waɗanda suke mutanen Madina da Allah yake cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wanda suka zo a bayan su yaquluna rabbana ighfir lana, suna cewa Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu da imani. Sai suka ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, Allah kada ka sanya mana wani kulli da gilli ga ƴan uwan mu mu'minai wanda suka yi imani, kada ka sa mana kiyayya su. Wa ghfir lana rabbana innaka ra'ufur rahim, har zuwa ƙarshe. To wannan suna daga cikin misalan sahabbai. Bayan mun ji waɗannan, sannan akwai waɗanda suke a sauran sahabbai wanda suka yi zamani da su, wanda aka san su da wanda ba a san su ba, wasu ba a san sunansu ba. Kama akwai wanda za aka ga an faɗi falalarsu, wasu an kawo tarihinsu, wani ma sahabi hadisinsa guda ɗaya ne, sai abu ya taso za a ce Annabi ya haɗu da sahabi kaza. Wasu ma ba a san sunansu ba, kamar yadda aka ce wanda ya haɗu da Annabi ya imani da shi ya zama sahabi. To wannan su ne misalan sahabbai, musamman sanannu wanda aka sani. Suna nan da yawa, irin su Abi Huraira ko Ibn Mas'ud ko Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi bin Abbas da sauransu. Duk wannan da ammin Annabi Abbas, duk suna cikin manya-manyan sahabbai masu daraja. Mus'ab bin Umair ko ga suna. Wannan dai misali aka bayar. To adadin sahabbai fa nawa ne adadin sahabbai? Adadin sahabbai malamai sun taɓa kan cewa ba a iya ƙidanye, ba a iya lissafi adadin sahabbai a san a ce adadin su kaza ne kawai ba, sai dai kiyasi. Kiyasi aka yi, wasu sun ce adadin su ya kai mutum 114,000, sahabbai kenan. Wasu kuma sun ce adadinsu ya kai 124,000. Haka dai wasu suka tattauna, wallahu alam, Allah shi ya fi sanin adadinsu, amma suna da yawa su sahabbai. Wanda aka ce lokacin da Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam hajjatul wada, hajjin bankwana, sahabbai ne masu yawa suka gan shi, ko iya wannan kaga suna da yawa. To dai kiyasi ake, ba a iya lissafi iya adadin sahabbai ba, sai dai wanda aka sani sanannu, aka san tarihin su, to na sai ake ba da tarihin su. Saboda haka dukkanin dai sahabbai sunan su sahabbai. In dai wanda ya ga Annabi ne imani da shi ya mutu akan musulunci, wannan sahabi ne. Abu Jahal, Abu Talib, kaga ba za ka kira shi sahabi ba, duk da sun ga Annabi, sun yi zamani da Annabi, amma kuma illa shine ba su imani da shi ba. Sun gan shi, sun yi mu'amala da shi, sun yi kaza da ire-iren su. Gungun manyan sahabban wannan manyan kai kafiran nan na zamanin Annabi, su ma sun ga Annabi amma ba su imani da shi, don haka ba zama sahabbai ba. Duk matsayinsu da Annabi, amma rashin imanin sai ya kore su daga cikin sahabbai. Wannan su ne misali ko kuma adadin sahabbai. Abu na uku a cikin muhadarar mu shine matsayin sahabbai a cikin musulunci. Menene matsayinsu? Shine manzila, matsayin wannan sahabban a musulunci.
Matsayinsu yana da yawa ƙwarai da gaske, za mu ba da misalai a cikin wannan matsayin nasu. Abu na farko shine khairul umma ba'da al-anbiya, su ne mafi alkhairin al'umma bayan annabawa. Duk annabawan duniya da Annabi sallallahu alaihi wasallam shugabansu wanda ya fi su falala da daraja, to bayan su duk duniya ba wanda ya kai sahabbai alkhairi, ba wanda ya kai sahabbai daraja. To wannan ya ishe ka a nuna maka matsayinsu, wanda Alƙur'ani ya yabe su, ya nuna falalansu da girmansu da hadisai. In dai ba annabawa ba, gaba ɗayansu in ka cire annabawa to ba wanda ya kai sahabbai falala. Ba wani waliyi, ba wani malami da zai kai matsayin sahabi. Daraja ce. Maza Allah ya ce khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Mafi alkhairin zamani shine zamanin da nake ciki, mutanen da suke ciki su ne masu alkhairi, sahabbai kenan. Maza Allah ya ba da wannan shaidar da kansa. Mafi alkhairin zamani da mutanen da suke ciki shine zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani wanda zai iya kamo su a daraja da imani. Ulaika humus sadiqun, ulaika humul mu'minuna haqqan. Su ne masu gaskiya cikin imaninsu, su ne mumine na gaskiya. Sun ba da rayukansu, sun ba da dukiyoyinsu, sun sadaukar saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne fa masoyan Annabi na gaskiya. A nan ya kamata mu koyi soyayya Annabi daga wajensu, saboda sun fi ka san Annabi. Yaya suka so Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kai da zaka zo baya, bayan sahabbai sun shuɗe sun bar duniya, ka ringa ƙoƙarin nuna cewa ka fi sahabbai san Annabi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sun fi ka san Annabi, sun yi zamani da shi, an saukar da aya lokacin da suke raye, wasu ma a kansa aka saukar. Saboda haka ya suka nuna soyayya Annabi? Menene suke ake lissafawa ake gani da cewa soyayya Annabi? Ba wanda za mu zo daga baya mu kirkira wasu ibadu da sauransu a ci shi ne soyayya Annabi. Su sabon da suka fika san Annabi, wace irin soyayya suka nuna Annabi? Sai ka koma karanta tarihi, a wajensa ake koyo, ake kwaikwayo. To abu na farko da yake nuna matsayin sahabbai shine su ne mafi alkhairin dukkanin al'umma bayan annabawa. Abu na biyu, sahabbai su ne wanda suka ɗauko dakon addini suka yaɗa shi a duniya, sannan kuma amintattu ne a cikin shari'a, masu amana ne, ba su yi ha'inci ba. Su suka yi dakon addini har ya iso zuwa gare ka da kake a matsayin musulmi, dole ka gode musu, dole ka ambace su da alkhairi. Idan ka rushe su, ka zage su, ba addini, domin su ne suka jiyo addinin baki da baki daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi ta karantarwa, suka karantar da tabi'ai almajiransu, tabi'ai suka karantar da atba'u tabi'in. Haka abin ya taho, ya taho, ya taho, ya taho. To kaga wannan ya ishi falala duk wani musulmin duniya, sahabbai suna da ladansa, saboda dalilin su musulunci ya iso gare ka. In kai sallah suna da kamasho, in ka karanta Qur'ani suna da kamasho. Domin akwai wanda suke ne kutabul wahayi, je karanta a ulumul Qur'an, masu rubuta wahayi. Ana rubuta wahayi Qur'ani kenan a zamanin manzo Allah cikin fatu, itatuwa da waye da duwatsu. Lokacin da manzo Allah ya bar duniya, lokacin Sayyidina Abubakar, Usman, Ali, wannan Sayyidina Umar da Usman, har zuwa lokacin sa da aka tattara Alqur'ani ɗin nan, aka ce a rubuta shi a musahafi, musahabul ma'ana ana cewa rasmul Usmani, a rubuta shi, a fitar da surori da ayoyi, a sanya a yi masa shakal da ɗigo da waye da sauransu. Aka yi wannan aikin wanda da ƙur'ani babu wasali, babu ɗigonguna, sai da aka samu lahani, wasu suna karanta ƙur'ani suna kurakurai, aka ce to a yi masa wasali bana, saboda akwai wanda ba Laraba ba, akwai wanda ba za su iya karanta. Duk aka yi wannan aikin, ya iso gare ka cikin sauƙi musulunci, kuma ka manta da su, kuma ka zo ka ce ba na ƙwarai ba ne. To ta yaya wai musulunci ya zo maka ne idan ba sahabbai? Shine abin tambaya. Sai ka ba mu amsa, ina ka samo musuluncin? Ka je ka ga Annabi ne directly, kun yi magana da shi ya baka musulunci da za ka rushe gaba ɗaya sahabbai? To kaga wannan ya ishi matsayin sahabbai a musulunci, su ne wanda suka ɗauko addini Suka yaɗa shi a duniya har a tashi alƙiyama, ba za a daina ambatansu da alkhairi ba. Kullum cike a cikin Alƙur'ani ana karanta ayoyi radiyallahu anhum wa radu an. Qur'ani ne fa ake karantawa. Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari allazina taba'u fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yaziqu qulub fariqin minhum summa taba alaihim liyatubu innahu bihim ra'ufur rahim. Duk wannan sahabbai ne. Sannan kuma masu amana ne a cikin shari'a, ba su yi ha'inci ba, ba su koya komai na shari'a ba, ba maha'inta ba ne sahabbai. Masu imani ne, masu amana ne. Abin da ya zo na addini shi suka isar, ba abin da suka canja. Za ka ga ana karanta hadisai tsawon shekara 1440 da kaza da ana karanta hadisi, ba a gano cin mutuncin annabi ba ne, ba a gano kuskure ba ne, sai a zamanin yanzu. Duk su ba su fahimci hadisin ba sai yanzu. Duk ana karanta tun asalin wancan, ma'ana adadin wancan shekarun, duk an karanta, an karanta, an karanta. Sahabbai da suka zauna da annabi, suka fika sanin annabi, ba su gano cewa hadisin an jingina wa annabi wannan bai dace ba, in an jingina annabi kaza ne, kuma duk an karanta shi, duk malamai sun karanta da shi. Saboda haka ya kamata a gane wannan. Su ne suka ciro, suka rawaito, sun fika. Ana ba da ka'ida cewa ta malaman hadisi, a rawi adra bima rawa, mai rawaito hadisi shi ya fi sanin abin da ya rawaito. Sahabi zai rawaito hadisi ya ce annabi ya ce kaza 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 kaza, to zai ya fi ka sanin asalin hadisi tunda shi ya rawaito. Wataƙila shi ya tambaya ma aka ba shi amsa, ko kuma a wata ƙabiya ce ta faru sai manzon Allah sallallahu ya ba da labari. To arrawi ajra bima rawa kenan. Su ne sahabbai, su suka fi sanin abin da suka rawaito na hadisi. Mu ba mu sani, sai dai mu koya a wajen su, mu karanta menene maganar da suka yi akan wannan sharhin hadisin. Duk wani hadisi da ka gani akwai sharhin sa, akwai fahimtar sahabbai da tabi'ai da malaman musulunci akan cewa hadisin na annabi ya ce kaza, ga abin da sahabbai suka fahimta akai. To a nan za mu gane abin da yake saƙon musulunci. Abu na uku da yake nuna matsayin sahabbai shine adalci, adala ke, da kuma tsarki da Allah ya ba su. Allah da kansa ya tsarkake su, ya nuna cewa kuma dukkaninsu masu adalci ne. Saboda me? A cikin ayoyi kamar yanda muka ji cewa ɗazu Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Wannan ba tsarki ne tsarkakewa daga Allah ba, ta zikiya kenan. A tsarkake ka, a wanke ka, a baka shaida. Allah ya ba su shaida, manzo Allah ya ba da shaida a kansu cewa mutane ne na ƙwarai. Idan manzo Allah ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbai na. Idan kuka zagi sahabbai kun zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan zagin zai baya zai koma zuwa ga ya taba annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo ka ce sabon annabi dukkaninsu ba na ƙwarai ba ne, to ka taba annabi, saboda annabi bai abota da mutanen ƙwarai ba kenan. Kaga kuma ya auren musu, ya aura da gare su, to kaga duk abin zai koma ga annabi kenan, annabi kake suka. Saboda haka wannan yake nuna cewa sahabbai adalai, sannan kuma sun sami tsarki daga Allah, da Allah da kansa ya yabe su, ya tsarkake su, ya yafe musu. Abu na gaba da yake nuna matsayin sahabbai shine usulul aqida. Ma'ana san sahabbai da imani da su, wannan asali ne fa na aqida fa. San sahabbai da kaddara su a matsayin masu matsayi, masu daraja, da girmama su da mutunta su, yana daga cikin asalin aqida ta musulunci a wajen Ahlus sunna wal jama'a. Zagin su wannan ana lissafa shi daga cikin suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan san sahabban addini, kin su kafirci ne. Wannan yana ana lissafawa cewa wanda yake kin sahabbai wannan suka ne ga annabi, wanda ya soki annabi ya kafirta, ya fita daga cikin musulunci. Saboda haka san sahabbai musulunci ne, san sahabbai imani ne, kin su munafanci ne da kafirci. Da wannan shi ma yake nuna matsayin sahabbai kenan. In ka so su kana da imani, in ka ƙi su baka da imani. Wannan shi ma matsayin sahabbai ne. Sannan Abu na gaba da yake nuna matsayin sahabbai a musulunci shine bin abin da yake tsatsan su da koyi da su. Domin manzo Allah a cikin wata hadisi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Na umarce ku da sunnata da sunnar khalifofi na shiryayyu. Kaga shi ya baka wannan. Yace ka bi sunnata, sannan sahabbaina da na bar su a baya su ne khalifofi na. Ku koya daga gare su, ku bi sunnar su, ku girmama su, ku ambace su da alkhairi, kar ku zage su. Wannan a takaicen takaicewa yake nuna maka matsayin sahabbai a musulunci. Ya wajaba akan musulmi ya bi sahabbai, ya yi koyi da su, ya karanta tarihinsu, ya yi koyi da tarihinsu. Daga ciki akwai khulafa'ur rashidin, wanda kalifofi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ilimi da aiki da da'awa. Su suka maye gurbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzon Allah ya bar duniya. Kalifansa na farko shine sayyidina Abubakar, shine a matsayin ya hau kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake faɗa kamar manzon Allah ne yake faɗa, domin kalifan annabi ne. Saboda haka su ne kalifofin annabi a cikin ilimi, suka ba da ilimin da manzon Allah ya koyar, da aikin da annabi ya aikata, da kuma da'awa da manzon Allah ya yi. Sabo su suka mai wannan gurbin bayan manzon Allah ya bar duniya. Sannan aka taho tabi'ai, sannan aka taho atba'u tabi'in, sannan aka taho atba'u atba'u tabi'in. Haka abin ya ta towa, ya ta towa, ya ta towa. Saboda haka wannan yana nuna matsayin sahabbai. Sannan daga cikin abin da yake nuna matsayin sahabbai shine shaida Allah da manzon Allah da ya a kansu cewa mutanen ƙwarai ne, mutanen kirki ne, mutane ne masu imani, wanda sun sadaukar da komai nasu don kare addinin Allah da annabin Allah. Wannan Allah ya ba su shaida a wajaje da yawa a cikin ayoyin Qur'ani da hadisi. Sannan abu na gaba da yake ƙara nuna matsayinsa, khairiyatul jil bi akmalihi, su ne mafi alkhairin zamani gaba ɗayansa. Su sabai shine khairul qurun din karni, summa allazina yaluna, summa allazina yaluna, shine mafi alkhairin karni. To wannan ya ishe ka, manzo Allah da kansa ya ce mafi alkhairin zamani da aka taɓa yi shine zamanin da nake cikin sa ni da sahabbaina. Ba zamanin da ya kai zamanin manzo Allah alkhairi, ba al'umma da ta kai sahabban annabi daraja. An gane ko? Ba al'umma da ta kai, ba mutanen da suka kai sahabban annabi daraja, domin ya ce khairul quruni karni, su waye a karnin? Sahabban annabi. Da haka sun fi kowa daraja da alkhairi da imani da tsoron Allah. Saboda haka su ne sahabbai. Wannan shine a takaitan takaicewa daga cikin matsayin sahabbai. Abu na huɗu a muhadarar mu shine sifatu sahaba, sifofin sahabbai. Wasu daga cikin sifar sahabbai. Abu na farko shine al-imanul qawi wal ikhlas, imani mai ƙarfi da ikhlas sun fi ka. Sahabbai suna da imani mai tsananin ƙarfi. Ka je ka karanta a tarihi cewa lokacin da aka ce hijira daga garin Makka zuwa Madina, a ƙasa wasu suka yi. Ka san nisan abin kuwa? Ka san nisan daga tsakanin Makka zuwa Madina kuwa? Saboda imani ba sa ganin nisa abu, suka taka suka tafi, suka hijira, suka keta ta dajijjika, suka hijira dan annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda wasu da yawa ma daga cikinsu an zo kafirai suna so su hana su yin hijira tare da annabi. Suka ce su fa suna so sun zaɓi annabi. Suka bar iyalansu da dukiyarsu da waye, suka ce in dai mun ba ku dukiyarmu da shagunanmu da waye, za ku bar mu mu hijira tare da annabi, za ku bar mu? Suka ce eh. Suka ce duk ɗebi, annabi ya fiye mana. Suka bar wannan dukiyar da komai nasu, suka ba annabi, suka hijira tare da shi. Wannan fa shine ƙarfin imanin sahabbai ba. Sahabbai a tarihi irin su yaƙin Uhudu, yaƙin Badar, wani irin imani ya bayyana nasu. Za ka ga abin da yake faruwa a wannan tarihin ko a yaƙin da ya faru kamar ba mutane ba. Saboda imani annabi suke dosa kawai, su shi suke gani a gaban su, ba sa ganin komai. Akwai sahabin da aka zo ana yaƙi, ya ce ya ma'aikin Allah, idan na shiga cikin wannan yaƙin ina zan tafi idan na yi shahada? Maza Allah ya ce aljanna za ka tafi. Dabino yake ce ya watsar da shi, yana ganin in ya tsaya zai gama cinyewa zai bata lokaci. Ya ce kai dabino, ya watsar da shi, ya mana ya kutsa cikin abokan gaba, kuma Allah ya sa ya yi shahada a nan. Saboda suna ganin jinkirin ma wannan, a'a, su lahira fa suke hange fa, ba ruwansu da duniya. Su kare Allah ko su ba da kariya ga addinin Allah da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Su ne sahabbai. Sannan akwai wanda suka rasa rayukansu saboda kare Allah, ma'ana addinin Allah da kuma wanzan Allah. Akwai wanda aka yi masa kace-kace da mashi a bayansa, ya tare annabi, ya yi kwaba ɗin annabi lokacin da yaƙin aka samu matsala ko a yaƙi na Uhudu. Saboda haka a lokacin sai ya kare, aka danga harbinsa da mashi, aka danga harbinsa da mashi, sai da bayansa ya koma kamar bushiya. Saboda haka da ƙarshe manzo Allah ya sa da aka ciccire wannan mashin da yake jikinsa, ya shafa, ya shafe shi. Sai aka waye gari, ma'ana a take nan kamar ba a samu ba abin da ya same shi da ciwo, ya warke. Su in dai annabi ne za su iya rasa ransu dan annabi, dan kare annabi. To kaga ba haɗi kenan, ba za a taɓa kamo su ba, sai dai a koyi da su a cikin san annabi da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da yake sahabin da ana riƙe tuta, Abdullahi bin Rawaha, aka zo a wannan yaƙin da aka zo, ka san ita tuta ita take nuna alamar cewa kuna da nasara, akwai shugaba a cikin ku. Da zara an ga tuta ta faɗi to an kashe shugaba, yaƙi an samu nasara akan ku. Aka zo aka sare hannunsa na dama, tuta tana hannun, ya tafi da na hau. Aka sake sare na hagun, ya yi sauri ya riƙe da dungulmin haka, baya so tutar ta faɗi saboda kare addinin Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya riƙe shi, ya rungume ta tutar. To da haka suka soke shi, sai da suka kai shi ƙasa. Wani sahabi ya sake ɗaukar wannan tuta ɗin, shi ma aka kashe shi. Wani ya sake ɗauka, aka kashe shi, har sai da aka samu fatau, aka samu buɗi. Suna ganin fa cewa kashe su ake ba, an kashe wani dalilin riƙe tuta, amma ya ce ina, tunda ya mutu ni zan ɗauka, ɗayan ya ɗauka, har sai da aka samu nasara a yaƙi. Wannan fa su ne sahabbai. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna maka sifofin sahabbai, ƙarfin imani, imani mai ƙarfi da kuma ikhlasi. Sannan abu na biyu da yake nuna sifofin ko kuma daga cikin sifofin sahabbai shine gwarzantaka da kuma mai matsayi, ma'ana shigewa gaba a duk wani abu da za a yi, ko yaƙi ne ko menene, su ne 'yan gaba gaba. Lokacin da manzo Allah ya zo ya ce da sahabbansa, kada ku faɗa irin abin da bani Isra'ila suka ce ga Annabi Musa, izhab, ma'ana fa zahab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ka tafi ya Annabi Musa, kai da Ubangijinka ku yi yaƙi, mu muna nan muna zaune, ba za mu shiga ba Baitul Maqdis. Da aka ce wa iz qulna dkhulu hadhihi qaryata ko fakulu min haythu shi'tum ragadan wa dkhulu baba sujada. To da ƙarshe a cikin surat Ma'ida sai aka ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sana yatihuna fil ard fala ta'sa alal qawmi fasiq. Sai suka ce ba za mu faɗi irin abin da bani Isra'ila suka faɗa ga Annabi Musa ba, mu za mu ce fa za fa anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Ka tafi ya ma'aikin Allah, kai da Ubangiji da Ubangijinka ku yaƙi, muna tare da ku. Suka ce wallahi ya ma'aikin Allah, ko kogi ka ce mu kutsa, sai mun kutsa, ba gudu ba ja da baya, ba za mu ja da baya, sai mun shiga duk inda ka umarce ku. To haka sahabbai suka ce. Wannan yana nuna maka gwarzantaka ta sahabbai, da gaske suke. Sannan kuma daga cikin sifofin sahabbai, haƙuri da juriya. Suna iya yin haƙuri akan cutarwa mai tsanani da ake musu a cikin mai tafarkin Allah saboda kare addinin Allah, da kuma mai haƙuri akan tsananin rayuwa da yunwa, duk sun yi haƙuri. Wannan bai dame su ba, bai sa sun kauce ba, bai sa sun bar tafarkin manzo Allah ba. Da yawa an musu tayi, an ce kuna cikin talauci, kuna cikin bala'i, ku zo mu ba ku daula, mu ba ku kaza. Suka ce a'a. Ka je karanta tarihin Mus'ab bin Umair, shi misali ne wanda matashi ne dan gata, mai daraja, mai matsayi, mahaifiyarsa mai kuɗi, mai dukiya. Duk taron da ake a Madina idan bai je ba, ba a ganin taro ya cika saboda kwalliyarsa da adansa da gatansa. Lokacin da ya karɓi musulunci, mahaifiyarsa ta juya masa baya, ta ce ba shi ba ita, tunda ya shiga addini na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta janye hannunta, ba shi ba ita. Ya koma abin tausayi. Sannan aka rawaito cewa ta ce ma ba za ta ci abinci ba. Ya ce in kina da rai dubu ki ci, ma'ana ki mutu ki sake farfaduwa, ki mutu ki sake farfaduwa, ki mutu, ba zan ba addinin Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam, sai dai ki mutu. Haka ta haƙura, ta zo ta ɗauki abincin ta ci. Ya ce ba zai ba addini ba, ta janye tallafi da komai daga gare shi. Lokacin da ya bar duniya, aka zo likafanin da za a binne shi aka rasa, sai ƙarami, in an rufe kansa sai kafa ta buɗe, in an rufe kafa kai ya buɗe. Mazala ya kalla ya mamaki, ya ce wannan fa shine Mus'ab dan Umayr, ya zaɓi rayuwar musulunci da kare addinin Allah da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya zama haka. Aka samu aka rufe kansa, wajen kafafun aka sa ganyayyaki aka rufe, saboda musulunci aka zubar da komai na duniya, su da lahira suke hange da kuma taimakon addinin Allah. To sahabbai suna da tsananin haƙuri da juriya akan dukkan cutar da ta same su da kuma kuncin rayuwa. Sun shiga kuncin rayuwa iri-iri da yunwa. Mun ji a lokacin Handak, lokacin da suke haka wannan gwalalo ɗin ramu, duwatsu suke ɗaura a cikinsu. Sai su in ma ba a samu abinci ba, kawai ganyayyaki ake tsinta kawai tsagwaron a ci. Suka yi kwanaki suna haka wannan rami. In suka je suka yi tsuguno, shi yake fitowa direct, zaka ga wannan abin nan ɗin itatuwan ko kuma ganyayyakin da yake fita a tsugunansu. Bai ma narke ba, abin da ake ci kenan. Amma duk da haka ana ta jihadi, ba a daina ba. Suna ɗaura dutse a cikin saboda yunwa, suna faɗuwa su yanke jiki su suma saboda yunwa, amma duk da haka ba su bar musulunci ba. To sun haɗu da tsananin rayuwa da kuncin rayuwa da talauci da komai, kuma sun yi haƙuri, sun cika da imani, wanda har duniya ta tashi ba za a daina ambatar su da alkhairi ba. Akwai sahabin da ya zo ya ce saboda talauci, duk kun karanta lokacin da wata mata ta ce ya ma'aikin Allah, ta zo wajen ma'aikin Allah ta ce ya ma'aikin Allah, ina da buƙatar zan aure ka, za ka aure ni? Manzo Allah ya shiru, bai ce komai ba. Wani daga cikin sahabbai ya ce ya ma'aikin Allah, an baka da buƙata, ni ina da buƙata, zan aure ta. To sai manzo Allah ya ce je ka nemo sadaki a aura ma ita. Sai ya tafi, ya je nema, ya nema, ya nema, bai samu ba. Sai ya dawo ya ce ba abin da na samu ya ma'aikin Allah. Ya ce je dai ka nemo walau ka ta min hadid, ko da zoban ƙarfe ne, je ka nemo ka baya a matsayin sadaki aura ma ita. Ya ce wannan izaran nawa kwarjallan nan guda ɗaya shi na mallaka kawai, ban da komai. Ya tafi ya dawo ya ce ba a samu. Sai ya ce to ka haddace wani abu daga cikin Alkur'ani? Ya ce ya haddace sura kaza da kaza da kaza. Za ka ce an aura maka ita dalilin daraja Alkur'ani, ka je karanta da ita sura kaza kaza. Kaga wannan me yake da shi? Bai da komai, to amma bai dame su talaucin. Wannan yana nuna maka haƙurin sahabbai da juriyarsu akan addini. Wannan bai sa sun yi ridda ba. Sannan daga cikin sifofin sahabbai a tawadu shine kankan da kai, gudun ma'ana kankan da kai, ba sa nagawa, mutane ne masu kankan da kai. Sannan daga cikin sifofinsu akwai zuhudu a rayuwar duniya, gudun duniya kenan, da kuma karamci da kyauta. Duk wannan sifa ce ta sahabbai. Daga cikin abin da zai nuna maka zuhudin sahabbai, Ibnu Umar radiyallahu an, a cikin hadisin da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, kun fi duniya ka annaka garibin aw abir sabil, ka kasance a duniya kaman bako ne ko matafi. Sai ya ce idza asbahata fala tantazir masa, idza amsaita fala tantazir sabah. Duk wannan ba zuhudu ba ne? Yace in ka waye gari da safi, kakai tunanin zaka kai yammaci, idan ka kai yammaci kakai tunanin zaka kai safiya. Haka suke taka tsantsan. Sabai suna da zuhudu, gudun duniya. Duniya ba a bakin komai take a wajensu ba. Sannan daga cikin sifarsu akwai karamci da kyauta. Shine Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim qasasa. Suna fifita buƙatar ƴan uwansu akan tasu, ko da suna da buƙata za su iya ɗauka su su haƙura. Haka sahabbai suke, karamci da kyauta. Daga cikin sifofin sahabbai akwai alhirsu alal ilmi, kwaɗayi akan ilimi. Suna da tsananin kwaɗayi akan ilimi. Idan wani sahabi wani hadisi ba san shi ba, za su taka ko ina ne su je su jiyo ilimin. Annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Suna da kwaɗayi wajen sanin ilimin shari'a. Kullum suna bin annabi, kullum suna tare da annabi. Suka ce suna jin daɗin ƙauyawa da suke shigowa daga ƙauye suna tambayar annabi, ba kunya ba abin nan ko tunda su mutanen ƙauye ne ba sa iya jin nauyin wasu abubuwa, suna tambaya. Suka ce suna so su ga ƙauye ya wanda su ba za su iya yin wannan tambayoyin ba, suna karuwa da tambayoyin da suke wa annabi.
Suna da kwaɗayi wajen ilimi, su ji an ce annabi ya ce, annabi ya aikata kaza, suna da wannan kwaɗayin ilimin sahabbai. Sannan sahabbai daga cikin sifofinsu suna da ɗabi'u wanda suke maɗaukaka. In ɓangaren gaskiya ne suna sama-sama, in ɓangaren amana ne suna sama-sama, in ɓangaren tausayi ne suna sama-sama, in ɓangaren ciyarwa ne da kyauta da komai, ɗabi'unsu dai su ne akhlaqun aliya, suna da ɗabi'u maɗaukaka su sahabbai. Daga cikin sifofin sahabbai akwai at-tadhiyatu wal fida, shine sadaukarwa. Sun sadaukar da dukiyoyinsu da rayukansu da garuruwansu a cikin tafarkin Allah don yaɗa addinin Allah. Haka suka ƙaurace duk wani abin da yake na dukiyarsu sun fitar da shi, da kawukansu sun fito don me? Taimakon addini da yaɗa addinin Allah. Mun ji a wajen hijira ɗazu wasu kamar dukiyar suka ce dai duniya ce mun barta dan annabi sallallahu alaihi wasallam, dan mu hijira tare da annabi, ba abin da ya dame mu da matan mu da ƴaƴan mu da dukiyar mu da komai. Suka fita suka hijira. To daga cikin sifofin sahabbai shine sadaukarwa, sadaukar da rayuka da dukiya da kawuna da gari cikin tafarkin Allah dan yaɗa addinin Allah. Wannan a taƙaice kenan daga cikin abu na biyar a cikin muhadararmu. Abu na shida a cikin muhadararmu shine hukuncin zagin sahabbai. Menene hukuncin zagin sahabbai? Malamai baki ɗayansu na duniya sun yi ijma'i akan cewa zagin sahabbai babban sako ne, yana daga cikin kaba'ir a wajen dukkanin malaman duniya. Yakan kasance ma kafirci ne wani lokacin, musamman wanda yake zagin sahabbai yana jayayya falalarsu, yana ƙetare iyaka, yana ƙetare haddi wajen zagin su, yana sane, yana ƙudurta cewa ya halatta ma a zage su, ya halatta ma a amana a la'ance su, ba su da wata falala. To wannan kafiri ya fita daga cikin musulunci. Duk wanda zai ƙudurta cewa sahabbai ba su da falala, sahabbai ya halatta a zage su, sahabbai ba mutanen ƙwarai ba ne, sahabbai ya kamata a ce an zage su, wannan ya fita daga musulunci kada'an, ya fita daga cikin musulunci, ya yarda. Saboda me? Ya karyata ayoyin Alkur'ani da hadisai. Duk wanda ya karyata aya ko da guda ɗaya ce a cikin Alkur'ani, aya ɗaya tal, ya fita daga cikin musulunci. Wanda ya karyata hadisin annabi ko da hadisi guda ɗaya ne, ya fita daga musulunci. To dalilin wannan, duk wanda yake zagin sahabbai, yake ganin ma addini ne, yake ganin ba su da wata falala, yake ganin za a tawaye falalarsu, yake ganin ya halatta yake koya mutane zagin su, wannan kafiri ne, ya fita daga cikin musulunci. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, suka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tasubbu ashabi, falau anna ahadakum anfaqa misla udin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Wannan gargaɗi ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kada ku zagi sahabbaina, da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinare, to lallai ba zai kai ko da kwano ɗayan sahabi ko rabinsa da ya ciyar na tsaba ko na abinci ba, falalar ba za ta zamto ɗaya ba. Kai dutsen Uhud fa gaba ɗaya na zinare, ba abinci ba fa, ka ɗauka ka ciyar, sahabi ya ɗauki rabin kwano na abinci ko kwano ɗaya ya baya, ya fi ka falala, ya fi ka lada, saboda imanin da kuma me kasancewa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ɗosani hasken, suka ɗosani darajar da matsayin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shi ma yake nuna maka falalar tasu. Sannan wannan hadisin yana nuna maka haramcin zagin sahabbai. Manzo Allah da kansa ya ce kar ku zage su. Ibnu Taymiyya, Allah ya masa rahama, yake cewa man za'ama annahum irtaddu illa nafaran qalilan aw annahum fasaqu amatuhum, fa hadha la rayba fi kufrihi li'annahu mukazzibun lima nassa alqur'ana fi ghairi mawdi. Ibnu Taymiyya, Allah ya masa rahama, yake cewa duk wanda ya riya cewa sahabbai sun yi ridda gaba ɗayan su sai ‘yan kaɗan, wasu mutane ‘yan tsirari, ko kuma ya ce dukkanin su fasikai ne, sun yi fasikanci baki ɗayansu, to ba kokwanto, in ji Ibnu Taymiyya, A cikin kafircin wannan mutum, saboda me? Ya ƙaryata nassin da Alƙur'ani ya zo, ba waje ɗaya ba, ba biyu ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba, da yake nuna cewa sahabbai mutanen ƙwarai ne. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su kula ƙwarai da gaske. Sahabbai, in ba za ka ambace su da alkhairi ba, ka kama bakinka, don mutane ne wanda suke da daraja da falala. Duk wanda ya jefa kansa cikin cin nama bayan Allah, musamman sahabbai da wanda suka biyo bayan su, shi addininsa kenan, zagin su da cin mutuncin su, ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Tun a duniya sai ya wulaƙanta kafin ma ya je lahira ya haɗu da fushin Allah. Saboda sahabban da sun yi ƙoƙari, su suka yi dakon addinin. Idan kana zagin su, kana abin nan ɗinsu, kafurta su, to su waye musulman? Lokacin da Allah ya saukar da ayoyi, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhan nasu, ake magana? Su ne sahabbai. Kai daga baya ka zo ɗan karo ko aka kara ka a ciki, ai ba kai ne ya ayyuhal ladzina amanu din ba na asali. Sahabbai su ne wanda ake cewa ya ayyuhal ladzina amanu na hakika. In ka biyo ta farkin su, ka so su, kai imani da su, ka girmama su, ka mutunta su, sai ka shiga ciki, sai ka shiga cikin su, ka zamto kai ma ya ayyuhal ladzina amanu na ƙarshen zamani. An gane ko? To wannan su ne ya ayyuhal ladzina amanu, sahabbai kenan. Saboda haka hadisai suna da yawa da ayoyi, ba za mu takaita, za mu takaita saboda lokaci. Lokacin a kuntace ki, in za a ba da abubuwa za a daɗe ana bayarwa. Abu na takwas a cikin muhadarar mu shine ƙarshen makoma ga wanda yake kiyayya ga sahabbai. Menene ƙarshen makomarsa a duniya da lahira? Wannan ana faɗa ne don a hankalta masu yi su daina, su tuba. Wanda baya yi hankalta kan ma ya doshi inda ake wannan. ‘Ya'yansa ne, matansa ne, ‘yan uwansa ne, duk wanda kaga zai shiga wannan aƙida munkara mara kyau, to yi ƙoƙari ka tsamo shi. Ba hanyar tsira ba ce, ba hanya ce wacce za ta kai ka zuwa ga rabauta ba. Saboda haka aƙiba, ƙarshen makoma ga wanda suke kiyayya ga sahabbai shine al-khuruju min ad-din, fita daga cikin addini, ƙarshe kenan. Da kuma mai abu na biyu shine annifaq wal kufr, munafunci da kafirci. Duk wanda yake kin sahabbai zaka same shi ya fita daga totally, ya fita daga cikin addini, sannan kuma zaka same shi da munafunci da kafirci. Saboda haka daga cikin kuma abin da yake nuna aƙiba ga wanda suke kin sahabbai shine wanda yake kin sahabbai yake gaba da su, ana lissafawa daga cikin wannan alama ce daga cikin alamomin munafunci yake tare da shi. Sannan wanda ya shakka a cikin falalar sahabbai ko matsayinsu, to wannan ya kafurta. Shakka ma kai kake kokonto, anya sahabi kaza da aka ce yana da falala ko sahabbai kaza suna, kana shakka kana kokonto, to kafiri ne wannan, munafiki ne, kafiri ne. Ba magana shakka, annabi ne ba da labari. Saboda haka in kana kokonto anya sahabban nan, anya kaza, to ka je ka sake kalmar shahada, kai ba musulmi ba ne, ka fita daga kayan irtikabil kufur, ka shiga cikin kafirci. Ba kokwanto, ba wani abu da zaka ci ka yi kokwanto akan abin da aka baka labarin sahabbai, wannan gaskiya ne. To ƙarshen aƙiba kenan, mutum ya fita daga musulunci, ka same shi da munafunci, ka same shi da kafirci, ka same shi da mugan ɗabi'u da sauransu. Ba abin da ba zai iya aikatawa ba saboda ba imani, imanin ya fita daga cikin zuciya. Abu na ƙarshe a cikin muhabararmu shine fada'ilus sahaba, falalolin sahabbai. Za mu baya a takaicen takaicewa, duba da lokaci ya riga ya ja, za mu baya da wasu daga cikin abin da yake nuna falalolin sahabbai wanda ya kamata ka san su waye. Yana da kyau a dinga karanta tarihin su akai akai, a dinga ɗauka ana ba da tarihin su. Wannan a dunkule ake baka sahabbai fa, kamar a ɗauki Sayyidina Abubakar a ba da tarihinsa tun daga haihuwarsa, tasowarsa, kasancewarsa, ya rayuwa har zuwa mutuwarsa, ka ji irin gwagwarmaya ne, za ka san su waye sahabbai. Da yawa ba ma karanta tarihin sahabbai, sai dai a ta ba mu labarurruka da tarihin shehunai, tarihin wasu bayan Allah wanda ba su kai matsayin sahabbai ba. An jiye wannan, ana ƙoƙarin ma a nuna waɗancan sun fi wannan. To wannan Ba ƙaramin halaka ba ne. Ya kamata a ce ana fitowa da mutane matsayin sahabbai da girmansu. Mu ba bauta musu zami ba, ko a'a, mu nuna falalar kasancewa suna tare da annabi. Shi yasa muke son su, muke tare da su, muke girmama su, saboda sun dosa na annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tare da annabi. Sannan ba za mu bauta musu ba, ba za mu yi abin da ya saba shari'a a kansu ba. A ce an ware wata rana ana tuna haihuwarsu, ko ana biki dan tuna waye bakin cikin an mutuwarsu, wannan ba addini ba. A ambace su da alkhairi, a yi musu addu'a ta gari, a nema musu gafara Allah. Wannan shine abin da ya kamata. Daga cikin falalar sahabbai, abu na farko, aya Allah madaukakin sarki yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Allah ya ce hakika Allah ya yarda da mu'minai. Su waye mu'minai? Sahabbai ke. Laqad radiyallahu anil, an ce laqad ma hakika tabbas Allah ya yarda da mu'minai sahabbai. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati, yayin da suke maka mubaya'a ƙarƙashin bishiya ta caffa, lokacin da suka yi wa annabin mubaya'a, to Allah ya yarda su, ya yarda da su. Fa anzala sakinata alaihim, aka saukar da nutsuwa a gare su. Wa asabahum fatahan qariba, sannan suka samu buɗi wanda yake na kusa. Aya ta biyu, Allah yake cewa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrat wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi ma'ana biyagiza bihim kufar ko to zuwa ƙarshe dai da aka ce fastaghlaza fastawa ala suqihi yujibu zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wannan su ne sahabbai. Bayan an ce Muhammadu Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, sai aka ce wallazina ma'ahu, wanda suke tare da shi su waye? Sahabbai su ne ma'ahu din. Ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanantawa ne ga kafirai, ba wasa. Ruhama bainahum, masu tausayin junansu ne, masu tausaya junansu ne, masu ƙaunar junansu ne. Tarahum ruk'an sujjadan yaftaguna fadlan min Allah wa Ridwan. Zaka gan su koyaushe suna sujjada, suna ruku'i, suna neman yarda Allah, sallah sallah sallah. Haka simahum fi wujuhihim min asar sujud. Zaka gani a fuskar su alamun sujjada da alamun sallah, ba sai kaga tabo ko a'a, kana kallon fuskar su zaka akwai imani, akwai annuri. Daga ƙarshe aka ce an sanya su wannan sahabbai kaman bishiya ce. Za ka ce aka ce a fasta galaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyagiza bihim al-kuffar, domin kafirai su bakin ciki dalilin me wannan sahabbai din. Saboda haka wannan a takaicen takaicewa ayoyi kenan. Sannan abu na biyu da yake nuna falalar sahabbai shine shaidar da Allah ya ba su da kuma yarda da ya a gare su. Allah ya ba da shaida, ya yarda da su, kamar yadda muka ji ayoyi. Sannan Allah maɗaukin sarki daga cikin falalar sahabbai ya yi musu alkawarin gafara da lada mai girma. Allah da kansa ya ba da labarin cewa ya gafarta musu, sannan ya yi musu alkawari za su samu lada mai girma a wajensa a ranar alkiyama. Sannan daga cikin wannan muna taƙaita ne, ba sai an kawo ayoyi da hadisai ba, wanda duk wannan ma'anonin ayoyi ne muke bayarwa, lokaci ya da. Daga cikin falalar sahabbai shine umarni da aka yi a girmama su, a mutunta su. Wannan falala yake nuna. Maza Allah ya ce ku girmama su, maza Allah ya yi bayani ya ce ku girmama su, kar ku zage su, ku ambace su da alkhairi. Duk wannan yana nuna falalar su ne fa. Sannan daga cikin abin da yake nuna falalar sahabbai shine an kulla tsakanin idan kana son su, ma'ana idan kana son Allah, kana son annabi, to sai ka so sahabbai. San sahabban yake nuna son Allah da annabi. Idan baka son sahabbai, baka son Allah, baka son annabi. Shine aka ce arrabu baina hubbihim wa hubbillahi wa rasul. An hada tsakanin son sahabban da tsakanin son Allah da annabi. Wannan son nasu Yake nuna akwai son Allah da Annabi a cikin bawa, amana a cikin zuciyar wannan bawa. Idan ba san su, to ba san Allah ba Annabi. Sannan daga cikin falalarsu shine mutane ne wanda suke suna da haƙuri ko kuma suna da falala a lokacin da yake sun shiga tsanani, suna iya jurewa da haƙuri. Sannan kuma suna da kyauta idan suna cikin yalwa, suna taimako da kyauta da bayarwa da sauransu, sauran abubuwa. Wanda shi ma yana nuna maka sahaba, falalar sahabbai, kamar yadda hadisin nan ya zo, hadisin Abi Huraira: "Khairu ummati alqarni allazi bu'istu fihim." Wazala ya ce mafi alkhairin zamani shine mutanen da aka aiko ni a cikin su. Wannan shi ma ya ishe kai nuna maka falalar sahabbai. Manzo Allah da kansa ya ba da shaida akan falalar su. Mafi alkhairin al'umma shine zamanin da aka turo ni a ciki, su sun fi kowa daraja da alkhairi, kuma su ne sahabbai. Sannan daga cikin falalar sahabbai, Allah da kansa ya zaɓe su suka zamto sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin sai da aka duba, hadisi ya tabbata, aka duba cikin zukatan bayi baki ɗaya, aka ga waye ya fi tsoron Allah da abin da yake a matsayi da kuma tsarki, sai aka manzo Allah shi ne, sai aka zaɓo shi a matsayin annabi. Sannan aka sake zuwa aka duba, aka duba, aka duba a cikin zukatan bayi su waye suka tsoron Allah da tsarki, sai aka su ne sahabban annabi. Sai aka zaɓo wannan sahabban suka zama abokan annabi, abokan shawararsa, abokan mu'amalarsa, abokan tarayyarsa a koyaushe. Da su ake mu'amala, a yi sallah da su, a yi azumi tare da su, a yi ibada tare da su, a yi tafiya tare da su, ya aura daga gare su, ya auren musu. Wannan fa Allah ne ya zaɓe su fa. Idan ka soke su, ka ce ba mutanen ƙwarai ba ne, to ka ta Allah ke. Saboda an ce annabin kansa zaɓo shi aka yi, kowa tsoron Allah. Sannan aka sake duba su waye suka fi tsoron Allah, sai aka su zuciyarsu ta fita kowa nan tsarki. Abu na gaba da yake ƙara nuna maka matsayin sahabbai da falalarsu shine isar da addini. Isar da addini, su suka isar da addini zuwa ga al'ummar duniya baki ɗaya. Wannan falala ce. Kamar yadda na faɗa ɗazu, duk wani wanda zai musulunci suna da kamasho a ciki. Duk abin da za ka yi na ibada na addini, to sahabbai su ne sai sun samu lada, saboda su suka iso da saƙon zuwa gare ka, ka fahimta haka ke addinin. Wannan shi ma falala ce. Domin ce duk wanda ya karanta da wani abu na addini, mutum ɗaya biyu suka kwaikwaya, kana da ladan su har a tashi kiyama, inda suna ana aiki da wannan abu. Adadin 100, mutum 100 ne ko 200 ko 1000 ko kaza, za ka samu ladan su, su ma za su samu ladan su, ba za a tauye komai ba. To saboda haka sahabbai daga cikin falalarsu isar da addini. Sannan daga cikin sa falalar sahabbai shine as-sabaqu ila al-islam, rigaya zuwa ga shiga musulunci. Duk wannan wanda zai yi kirarin cewa shi musulmi ne, sahabbai sun riga ka, a bayan su ka zo. Wannan rigaya kanta falala ce. Kamar wanda aka ce ya yi ilimi kafin kai ne, wanda ya haddace Qur'ani shekara 20 ko 10, ya fi ka falala, saboda mai wannan rigaya kaɗan da alkhairin kai daga baya ka zo ka haddace, ko da ka fi karatu, akwai wannan fifitar tsawon shekara 10 ko 20 da yi. To haka sahabbai aka zo a lokacin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce wanda ya fi ku karatun Alqur'ani shi zai jagoranci ku sallah. Idan suka zama to haddasa ɗaya, karatun su ne ɗaya na Qur'ani, sai a ce to wanda ya fi sunna, ga Qur'anin ya ɗara wannan a hadisai, sai a gabatar da shi. Idan aka ga nan ma sun yi daidai, sai a ce to wanda ya fara yin hijira, ko kuma wanda ya fara musulunta a wancan ruwaya, wanda ya fara shiga musulunci. Bayan sun yi daidai a Qur'ani, a sunna sun yi daidai, to wannan ai ya riga wancan shiga musulunci, shi za a fara gabatarwa a sallah. Daga nan sai a fara gabatar da wanda ya fara hijira kafin wanda ya daga baya. Haka abin yake towa. To daga cikin sun falalar sahabbai rigaya ga shiga musulunci, wannan ya ishi falala. Daga cikin falalar sahabbai akwai an-nusratu wal jihad, taimakon addinin musulunci da kuma jihadi. Jihadin ma'ana musulunci sai da aka yi jihadi, aka yi kashe-kashe, aka kashe wasu, wasu suka rasa rayukansu, wasu suka ji ciwo, suka raunata, dan me addinin fa ya ɗaukaka fa ya zo har zuwa yanzu fa da ya kawo zuwa gare ku. Ba dan su ɗin ba, ai da bai iso ba. Wannan sun taimaki addini, sun yi jihadi da komai nasu dan su ga addinin ya ɗaukaka. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, shine manufarsu, dan kalmar Allah ta zamto ita ce madaukakiya. Abu na ƙarshe Daga cikin, ba wai dan ya kare ba, cikin falalar sahabbai shine al-imamatu fil ilmi wal amal, jagoranci a cikin ilimi da aiki. Su ne jagorori a cikin dukkanin ilimin duniya na addini. Duk wani ilimi daga wajensu ake koyo, duk wani aiki na addini a wajensu za a koya. Wannan bai ishi falala ba ko iya wannan? Duk ilimin duniya da kake tunƙaho da shi, Qur'ani ne, hadisi ne, fiqhu ne, menene, su suka fara sani kafin ka. In kana so ka sani sai ka koma wajensu kuma za ka koya. Qur'ani su suka, manzo Allah ya karanta musu baki da baki. Bayan mala'ika Jibril ya yi wahayinsa zuwa ga annabi, su waye a zaune? Almajiran annabi, su ne sahabbai. Baki da baki suka saurari Qur'ani. Saboda haka su ne jagorori a cikin ilimi da aiki na addini. Duk wani abin da yake na addini zaka ji an ce sahabbai sun yi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To a wajen su zaka koya in dai addinin zaka kenan. Ba za ka iya yin wani abin da yake na addini ba tare da ka koyi sahabbai ba, domin su suka riski zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi rayuwa da shi, suka yi addinin tare da shi, suka kwatanta, suka yi a aikace. Manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, a gaban waye? Sahabbai. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah, su sun gani a gaban su aka yayi ruku'i, yayi sujada, yayi waye, duk sun gani. Mu kuma da daga muka zo daga bayan su, sai mu su koya mana ga yanda annabi ya ruku'i, ga yanda annabi ya sujada. Sannan ya ce ku zo anni manasika ku, ku koya da gare ni ayyukan hajjin ku. Tare da shi da su aka je aka yi aikin hajjin, aka yi dawafi, aka yi waye sa'ayi, duk a gaban su fa fa. Saboda haka su ne jagorori a cikin ilimi, sannan kuma jagorori a cikin aiki. Nasiha ta ta ƙarshe ga al'umma shi sahabbai dole a girmama su, a mutunta su, a kame daga ambatansu da shari. Duk abin da ya faru na saɓani a tsakaninsu, Allah ya ce ya yafe musu, baka da wani tacewa a kai. In ba za ka faɗi alkhairi a kansu ba, kai shiru. Idan ka ce za ka taɓa mutuncinsu, za ka shiga cikin alfarmarsu, to kana ƙaryata a Ƙur'ani ne da hadisai, sannan kuma kana ganin cewa kana ƙaryata Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin dukkanin abin da ya zo na falala da girma a cikin Qur'ani ya zo da yake nuna falalarsu da girmansu su wannan sahabbai. Saboda haka mu koma mu karanta tarihinsu, mu yi addini da irin abin da sahabbai suka addini, ba irin abin da ya zo a zamanance yanzu a ce an kirkiro kaza, an yi kaza, an yi kaza. Su ne kuduwa ɗin abin koyin mu, kan mu saki mu yi wani abin da sahabbai ba su yi shi ba. Sun fi mu alkhairi, sun fi mu imani, sun fi mu san annabi. Saboda haka duk abin da za mu yi na addini mu gina shi akan yanda sahabbai suka yi, sun fi ka fahimta addini. Saboda haka dole su ne wanda za mu koyi da su a cikin addinin. Duk wanda ya zo a bayansu ya kawo abin da ya saba nasu, to a zuban masa, a jefan masa da kayansa, a ɗauki na sahabbai, domin sahabban annabi suke koyi da shi directly, sun gani sun a gabansu aka yi. Wanda zai kishiyanci annabi da sahabbai, ko waye shi, duk matsayinsa, ko a ina yake, saboda haka ba abin karɓa ba ne, mardud, za a mayar masa da wannan abin da ya zo da shi. Saboda haka ana gina addini ne akan abin da sahabbai suka yi. Gaba ɗaya rayuwa ake magana ba ta addini, sallah, azumi, zakka, waye, auratayya da sauransu. Sai ka koma ka karanta, duk an yi a zamanin annabi. Mutuwa ko da jana'iza da ta'aziyya ba da an yi a zamanin annabi ba. To su sahabbai ya suka yi a zamanin su? Sai ka koyo nasu, shine daidai, ba wanda za mu kirkira daga baya ba muna ganin cewa kaza kaza. Imamu Malik ya yi magana yake cewa duk wanda ya kirkiro bid'a a cikin addini bayan manzo Allah ya bar duniya, to yana ganin cewa manzo Allah ya hayanci saƙon Allah, ya hayanci manzo Allah ya hayanci saƙon Allah, ya koye, ya cuci mutane, wal iyaz billah. Haka duk wanda ya kirkiro bid'a a addini, haka Imam Malik yake cewa ka kawo wata ibada, ka kawo wani abu a cikin addini wanda ba a san shi ba fa, annabi bai ba fa, sahabbai ba su yi ba, duk ba su san shi ba sai bayan karnuka, karni na huɗu, ka zo ka kirkiro ka ce kuma abu ne mai kyau. To kana riya cewa a aikace ko da baka faɗa ba, kana nuna cewa annabi ya hayyanci risala Allah, saƙon Allah. Sannan kuma ka zamto mushri'a, ka zamto mai shar'anta ibada. Allah ne mai shar'antawa. To idan ka zo ka ce abu ya kamata a yi addini, abu ya kamata ya zamto daidai, to ka zamto mai shari'a ke.
Wanda kuma Allah shi yake shar'anta shari'a. Ba wanda ya sai ce haza halal wa haza haram sai Allah. Wannan halal ne, wannan haram ne, sai Allah. Da kuma mai annabinsa, annabi ya ce wannan halal ne, wannan kaza ne. Wannan shine abin da ya kamata mu gane. Lokaci ya riga ya cin mana, akwai Malam Musa ya zo, zan ba shi minti 2 zuwa 5 ya dan tofa albarkacin bakinsa, sannan kuma sai mu yi addu'a, sai mu yi sallah insha Allah. Bismillah. Eh, bismillah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A muna masu mika godiyan mu ga Allah ta'ala da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, da kuma ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka, inda ɗaya daga cikin 'yan uwa kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na wannan unguwa mai tarin albarka yake gudanar da a muhadara a duk ƙarshen wata. A na zo a makare, sai dai a mun afuwa duba da yanayi na uzuri. Na tabbas malam ya faɗi abubuwa waɗanda lokaci ba zai ba da dama ba a fito da irin ma'ana a yi tambihat na abubuwan da shi malam ya faɗa. A sai dai mu yi wa malam fatan alkhairi kuma masa addu'a Allah ta'ala ya masa jagoranci a dukkanin wani abin ki, Allah ta'ala ya kiyaye. Abin da ya faɗa na daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, wanda malam ya kuskure Allah ta'ala ya yafe masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To masha Allah, jazakallahu khairan, Allah ya saka da alkhairi. Anan muka kawo ƙarshen wannan muhadara ta wannan wata insha Allah. Sai dan Allah ya kai mu wata na gaba wanda zai zo nan gaba kenan. Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu zo da maudu'i insha Allah wanda za mu tattauna a kansa kamar yadda muke ɗauka insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna mu masu. Mutuwan ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zama to aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da yunwa da talauci da rashin tsaro, Allah ka mana sauƙi da taimako da agaji da gare ka bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.